A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. To insha Allah a cikin nazarinmu na aure tsakanin wance da wane ko zamantakewa, yau insha Allah za mu yi magana akan auren Hafsa da kuma auren mai suna Hafsa da kuma Suleiman. Hafsa da Suleiman, wato duk wayanda suke da wayannan suna, to insha Allah wannan karatu nasu ne ƙwarai kuwa. Afuwa, ba Hafsa ba, Maryam. Maryam ne karatunmu na yau, saboda duk tambayar da aka yi to akan ta za mu yi karatu. Maryam, Sulaiman. To kamar yadda muka sani cewa alƙalaman hisabi Sulaiman yana 191, kamar yadda ita Maryam take da 290. To idan muka buga a alƙalamar musharika za su ba mu 481. Sannan bayan haka auren Sulaiman da Maryam gidan biyu ne. To me gidan biyu yake nufi? Gidan biyu gida ne sa'idi, gida ne sa'idi sosai ma kuwa gidan biyu. Saboda haka kaga kenan duk mutum mai suna Sulaiman ko kuma mace mai suna Maryam, to lalle san samu Sulaiman ya nemi Maryam, haka Maryam ta nemi Sulaiman. Masu sunan nan kenan. To amma sai dai kun san cewa shi aure ba kowa ba ne yake samun yacce yake so. Kuma ba wai iya Maryam ko iya Suleiman, iya sunaye biyun nan ba ne suke da damar neman juna. A'a, wannan karatu ne ya biyo ta kansu. Akwai kuma wasu sunaye wanda Suleiman ɗin kuma zai nema kuma gida ne mai kyau. Saboda misali mu samu gidan biyar ko takwas, ka gani. To haka ita ma Maryam akwai sunaye da yawa daga cikin maza wanda za ta nema, wanda kuma haɗinta ne daidai. Na fata an fahimta. Wannan dai karatu ne ya biyo ta kansu. Saboda haka in kana a soyayya da wata yarinya mai suna Maryam, in dai ta Allah ce ta aure, to gaskiya kai ƙoƙari, saboda aure ne na samun arziki ƙwarai ma kuwa. Sannan yana da kyau mu ringa neman sunayen mahaifa mata. In kana son yarinya, ka nemi sunan mahaifiyarta, to insha Allah za a fi dacewa wajen yin bincike akan shi auren. Sannan bayan haka mu ringa ƙoƙari muna riƙe date of birth ɗin, wato ranar haihuwa na Bature ko na Arabic, duka wanda ka riƙe insha Allah zai yi. Saboda in ma na Arabic ɗin ne muna iya juya shi zai zama mu fahimci cewa a wace shekara ne a na boko insha Allah. To wannan kenan. Wato duk auren Maryam da Suleiman aure ne na gidan biyu. Saboda haka kowa ya fahimta insha Allah wannan aure ne mai kyau sosai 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 ma kuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.